Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ah, sannu da fitowa.
Yawa, Mamala.
Na'am.
Ya aka yi?
Ca aka yi ana ta kiran ka a waya. Wayar ba ta kusa ne?
A nan na barta ita na caji.
Eh, ba a same ka ba. Sai aka kira ni, aka ce na miƙa ma waya.
Waye?
An Saratu.
Ok. To. To bari zan kira ta tana. Zan kira ta da waya na.
To.
Eh, ba matsala.
Kai abin Allah, to Allah ya tabbatar.
Ah, Mambala. Zo mana.
To.
Ah, kwanakin baya akwai maganar da kuka yi da inna ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Ai ta same ni. Ta ce ya aka yi, na shaida mata komai. Na gaya mata cewa inna idan kika ƙi kome, billahi lazi idan da rabo kya iya mutuwa ai. Ta gamsu ta ce ba komai wallahi.
Kaga wannan abin da kuka yi da inna?
Eh.
Ka san me ya raba ni da ita ranar?
A'a.
Ina shigowa mari ne ta fara yi min sallama da shi.
Mari.
Mari sosai tau. Kuma ta ja mun kunne da kar in ƙara kula Saratu. Kuma shi isa ni ma ta ja mun kunne. Ta ce kar ma in nuna maka alamun ta yi min wannan hukuncin ba ta yafe ba ina haka. Shi isa baka ji na kira ka mun yi magana da kai akai ba. Saboda haka yanzu abin da nake son in ja maka kunne akai shine, da Allah duk abin da za mu yi tsakanina ni da kai wadda zai biyo harkar Saratu, to da Allah ka yi ƙoƙari ka bar shi tsakanina ni da kai. Idan ma ina ta kira ka ta ce ya dangantaka Sile da Saratu, ka ce ba abin da ka sani a kai. Ni in kai min haka ka taimaka min.
An gama.
Ka rufe min wannan baraka.
An gama.
In kai min haka zan ji daɗi. Saboda haka ka rabu duk na ta daga kiranka tana buga dukan cikinka. A Saratu yaya ya magana Saratu suna magana ka ce ba abin da ka sani.
Tam.
An gama.
An gama.
Yawwa.
An gama.
To zan tafi Kaduna yanzu.
Eh.
Zan je gidan Suwaiba.
To.
Saboda haka da Allah duk wanda ya zo nema na koma menene ya taso sai ka baiwa mutane uzurin na tafi Kaduna.
To Allah ya kiyaye.
Insha Allah.
Amma ranka dai ina ɗan ƙorafi. Dan Allah dan Annabi a yaye abin nan. Billahi lazi siyan abincin nan ya isha.
Wallahi ni ma abin ya dama.
Gida ba abinci ana zaune ƙayau.
To man bala ya zan yi da wannan yarinyar ta je goyon ciki gidansu. Kaga dole a yi haƙuri a bisa safa-safa tun daga su buƙatar su kenan. Saboda haka Allah zai fita zai kawo mana mafita da yadda Allah.
Kullum lemo da biredi ba nake fa.
Ba damuwa. Wannan in ma bata dawo ba dai akwai da Allah zai kawo mafita. Ni ma ba so nake haka ba.
Kullum sai biredi da lemu.
To ya za a yi? Baba ta ce lalle sai ta tafi gida ta ji ta goyon ciki. Ba matsala, ga nan sai ka buɗe min gate.
Ai wannan Mu ta goya wallahi.
A dan bibbige min motar da Allah.
Tan.
Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sannu da zuwa, ya hanya?
Ya lafiya kalau sai ba. Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gidan?
Wallahi lafiya lau.
Ma da Allah, masha Allah. Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma haƙuri?
Mutan gida?
Ana nana ta yi ko?
Insha Allah.
Tunda na ji ki kwana biyu shiru, ai na san lafiya limi. Ah, kin dalili da yasa na zo gidanki da safe yau.
To yayi, ka fara shan lemon mana.
A ai ki ƙyale shi, wallahi ba lemo ne ka ni ba yanzu.
A'a, ka sha kafin in gama abinci.
Bari dai mu gama maganan nan. Shi ya taho da ni, shi ya ta tsoke na tun daga Kano na taho yau da safe na shigo Kaduna nan. Akwai dan wasu dan damuwa da nake da shi ne, kuma kin san an ce babu wanda za ka zo idan damuwa ya dame ka da ya wuce dan uwanka, musamman ma da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ban da sama da ke. Duk wata buƙata ta yau da gobe, in dai damuwa ce wacce ta damar tsakanina da inna, to ke ce kike da haƙƙun da zan zo in same ki ki warware min matsala. Akwai wani abu da na taso da shi kwana biyun nan da nake son yi. To amma muna ta samun matsala da inna, ta nuna min fushinta sosai. To na fahimci babu wacce ta zo ta rarrasan min inna ta banni na aiwatar da abin da nake son aiwatar face ke. Abin da yake faruwa so ba wato wata ɗan matsala ne tsakanina da inna da na rasa yadda zan yi da matsalar. Inna ban taɓa ganin fushin inna a wani abu ni dai da na san na yi mata ba face wannan abu. Shi yasa na ga to tunda ina cikin wannan damuwa babu wacce za ta fitar da ni daga cikin wannan matsala da nake ciki da ya wuce ki. Na san yadda kuke da inna, na san yadda kike ƙoƙari duk ma wani abu da inna ta dage ta yi dagiya a kai kina iya ƙoƙarin ki ɗan ba ta shawara ta sauka a kai. Shi yasa na ce bari in tattaki da safen nan na zo na same ki na faɗa miki matsaloli na. Ki taimaka ki samu inna ta banni na yi abin da nake so na yi ɗin nan. Na san ke kaɗai ne za ki yi wa inna magana ta saurare ki a wannan hali da ake ciki yanzu.
Gaba ɗaya ka sa ni a duhu. Wai me ya faru? Allah dai ya sa lafiya.
To a gaskiya matsalar da yake faruwa ko abin da nake so in yi wadda inna take ta bani matsala a kai ba komai ba ne face Saratu.
Saratu? Hala dai ko ka yi wata sabuwar budurwa mai suna Saratu ne?
Sabuwar budurwa ce zan ce ta koma ɗakinta? Ina nufin tsohuwar matata Saratu. Sun rabu da mijinta da ta aura. Ni kuma yanzu gaskiya ta zo ta bani haƙuri, na fahimci tunda ta yi nadama gwara na mai da ita ɗakinta.
Haba yaya, duk matan da suke duniyan nan ka rasa wacce zaka dawo da ita sai Saratu? Me jiya ta yi baranta na yau, me za ka yi da Saratu?
Kinga, so ba ni fa ba zuwa gurin ki ne mai tattauna akan matsalolin da suka faru a baya, abin da Saratu ta yi kurakuranta na baya ai ta dawo da magana baya ba. Ni na zo ne ya za a yi ki taimaka min ki samu inna ta banna dawo da Saratu ɗakinta. Duk abin da ya faru a baya Saratu ta yi nadama, ta nuna min kuma ta yi kuskure za ta gyara. Ta je ta yi aure, idan ni alkhairi nake mata ai yanzu ta sani. Idan ma ba alkhairi ba ne ai ta sani, tunda ta dawo kin ga kyautatawa da nake mata ba lalle ta samu a wajen wani ba. Tunda ta ce ta gane kuskurenta za ta gyara, ya kamata mu bar wani abubuwa da suka faru a baya ba sai mun ta tada su ba. Duk da na san dama ke ma zai wahalar gaske ki yadda da wannan abun, amma ke akwai ta yadda zan yi in samu ke ta gurin ki in samu sauƙi, shi yasa na zo. Ni dan Allah da yanzu abin da nake so ki ƙoƙari ki je ki samu inna ki mata bayanan nan. Matuƙa wallahi so ya baki kai min wannan abin inna ta aminta, wallahi kin san ba zan bar ki haka ba. Ina da nawa budget ɗin da ni ma zan yi miki shi.
Mace kenan. Wato ta shiga ta fita, ta jawo hankalinka gaba ɗaya idonka ya rufe, ka manta duk abin da ya faru a baya. Wai yau da kanka kake cewa wai kana son wai in shige maka gaba, wai Saratu ta dawo ɗakinta. To shikenan, zan duba in gani.
Amma dai ka riga ka san cewa yanda inna ta tsani Saratu. Amma idan dai har abin bai fi ƙarfi na ba, tunda haka kake so kuma kai zaka zauna da ita, shikenan zan gwada in gani. Amma dai ka san cewa ba a aikin banza ko?
Na san ba a aikin banza. Na sani, ai na san ki sarai. Na san kuma babu yadda za a in zo miki da wannan buƙatar ba tare da na tanaji abin da zan baki ba. Saboda haka in dai wannan ne babu matsala. In kika yi min har in na ta aminta, wallahi kin san dai ban taɓa miki alƙawari ban cika ba. Zan cika miki alƙawarin ki cif cif, zan baki abin da na yi niyya, kuma wallahi abin da ban taɓa baki ba zan baki. Za ki ji alert mai nauyin gaske idan har kika iya shawo min kan inna ta yadda da wannan abu.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
To ai yanzu ma ban ga ka zo da wani abu ba. Ai ka san bai kamata ka zo haka ba. Kamata yi yanzu ma ka fara bani wani abu na sharan fage ko?
To banda abinki soyi ba, ai wannan ba shiri na zo. Amma dai babu komai. Shi ma dai ba zai gagara ba in dai kika je kika ɗora ɗan ba akan abin da na faɗa miki ɗin nan. Transfer ne fa yanzu, wani wahala ne? Ɓaram za ki ji shi ya shiga akan ɗinki.
Gaskiya ne. Yawwa, wani kan me ya haɗa ka da inna ne?
Duk dai akan Saratin ne fa. Saratu ta zo ta yi min ta'aziyar Lela a gida, sai na ce ta ce za ta tafi gida, na ce to a tunda hanyar anguwarku zan yi barin ɗauke ki rage miki hanya. Daga ɗaukar Saratu in tafi, ashe man Bala ya kwashe komai ya faɗa wa inna. Ina dawowa daga yin sallama ko zama ban yi ba, sai amsa sallaman inna sai mari kawai kike ji. Na ce inna me nayi? Ban taɓa ganin fushinta kamar na wannan ranar ba, zagi dai iya ciki da waje ta yi min, kin san halin ta yi.
To ai dama na san komai. Ta kira ni a waya ta ban labari. Kawai na yi haka ne saboda in ji za ka faɗa min abin da ya faru.
To na taɓa faɗa miki ba daidai ba, ashe in na zuwa ta yi kuma ke ma sai ta faɗa miki ta mara.
To ai kaga tun da har inna ta mare ka, ya kamata a ci ka fara bani wani abu saboda duk abin da za ta mun zan jure saboda kuɗin da ka ce za ka bani mai tsoka.
To ai mun riga mun gama, an lulluɓe dil ɗin nan, je ki fara, za kuma ki ji alert ɗin kika yi, wannan abu ne mai sauƙi.
To shikenan, kar ka damu.
Eh.
Bari ma in je in kira inna a waya.
Yawwa, to ni yanzu zan wuce in tafi. Idan mai gidan ke zo ki gaishe shi. Na ɗauka zan same shi a gida ma na ga yau da sassafe.
A'a, ya fita da wuri yau.
To in ya zo ki gaishe shi dai ki ce na zo.
To shikenan.
Eh, ni sai na dawo.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
So yake wai ya mai da Saratu ɗakin ta. To me yake damun yayin? Shin ya san ko me yake yi?
Ke, ke, dan me yasa zan ɗaura girki ki je ki sauke min?
Ai doka ce mai gidan ya sa. Kuma gas nawa ne. Na kashe miki girki na zuba ruwa.
Ni kike faɗa wa cewa gas ɗinki ne? To idan gas ɗinki ne, gidan naki ne? Gidan naki ne? Ai ba gidanki ba ne ba, kuma na isa da gidan nan, gidan ɗan uwana ne. A kowane lokaci zai iya canza ki a matsayinki na matarsa, ya je ya kawo wata cikin gidan nan. Ni kuma jininsa ce, ba zai taɓa canza ni ba. Ina nan a matsayinsa na ƙanwarsa har abada. Don haka ki shiga hankalinki.
Albishirinki, ai da gidan uba ake ado ba gidan wa ba. Ke bari ma ki ci, yanzu an daina ado da gidan uba. Da gidan miji ake ado. Ke kin gagara zama a can gidan naki, kina mugun hali da rashin kunya da fitsara. Kin zo nan kin zauna zaki takura mun, to ba zai yiwu ba. Gas nawa ne, ban ga wanda ya isa ya hana ni in yi abin da na so ba tunda doka mai gidan ya sa, dole kuma ki bi.
Ni kike cewa ina rashin
An faɗa miki me zaki yi? An faɗa miki ki zauna a gidan.
Kun fasa min ido ko kai ne? La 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 ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Me kuke yi? Me kuke yi saboda Allah? Me kuke yi haka? Me kuke yi? Me kuke yi haka saboda Allah? Me kuke yi? La ilaha illallah.
Dan Allah ina kiya.
Kun fasa min kai.
Wallahi yar iskar yarinyar nan na so in daka.
Ha ba su wai ba.
Wallahi ban san zan sami ki ba, dan Allah ki.
Me kai jifa gashi ya sauka a kaina.
Wallahi ban san kin taho ba.
Da Allah kira Sule, kira Sule da sauri. Buga musu da waya ki ce ya zo mu je asibiti. A zo.
Sanni inna.
Kai jama'a, kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi
Sanni inna. Bari in ɗauko waya in kira shi.
Illallah.
Sanni inna.
Kai, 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 wa'annan yara, wa'annan yara. Kai, oh, oh, oh. Ko me suke haka? Wannan wani irin.
Ya dace? Ni ba zan lamunta da wannan wulaƙancin ba. Yaya ku ba yara ba, ku riga ƙoƙarin haɗa hammata a cikin gida wai kuma wai faɗa. Kalli abin da kuka yi wa mahaifiyata.
A dai duba abin da ta yi mata, ka rinka warewa. Don saboda ba ni na yi ba, ita ta aikata, don haka a ware ni a ciki.
To waye ja? Ai na ga ke kika ja. Zaki ce wai ni na ji mata ciwo.
Da Allah ku yi wa mutane shiru.
Sule, ka je ka samu mijin wannan yarinyar. Ka tambaye shi dalilin da yasa tunda ta taho bai zo biko ba. Ya kamata ya zo bikon matarsa su zo a zo a zauna a sasanta ta koma ɗakinta.
Haba inna, ai ba haka ake ba. Tunda na zo gidan nan fa bai zo ba. Ai kamata yi ki bari sai ya zo da kanshi kafin in koma, ya za a yi mu mu neme shi.
Inna, da na yi niyan yin haka. To amma sai na yi amfani da shawarar ki na ya kamata a ce na ga darajar 'yar uwata. Yaya tun da suka yi faɗa, inna bai zo nan ya buƙaci ta koma ba. Ko da ya zo so ɗaya ya buƙata a zo, kawai haƙuri ya zo ya bayar ya tafi. Ni ban gana dama a tattare da shi ba, saboda haka yarinyar nan ta ci gaba da zama a gidan nan. Tun daga ɗaki nan zan musu masalaha da ita, ta zauna abinta sai ranar da ya ga dama ya ga ya dace ya zo ya yi bikon ta, ya zo ya yi bikon ta, ta koma.
Sule, na karance ka da kyau, duk abin da zai cutar da ni ko zai wahalar da ni ko zai sa ni damuwa, to kai kana maraba da shi, kana na'am. Ko? Duk abin da zai dame ni kai baka gudun shi. Sai abin da kake so shi za a yi. Ko ba haka ba ne? To me yasa? To yanzu na baka umarni ka je ka same shi ya zo a zauna a yi magana da ya tafi da matar shi.
Kai, ba zai yiwu ba. Taɓija. Haba, ya za a ce duk abin da Saratu ta aikata wa inna a ce yayi ya rasa wacce zai dawo da ita sai ita? Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Bari in kira inna. Salamu alaikum. Ina yini? Ina gajiya. Ya mutanen gida? Yauwa, inna, wai kin ji wani sabon al'amari? Wai Suleiman ɗanki shi ne ya zo ya same ni a cikin gidana yau da sassafe? Wai in sa baki, wai in je in roƙe ki wai ya dawo da matarsa Saratu?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.